بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Almahdiyul Muntazir. Da fatan za a kasance tare da mu kamar yau da kullum. Babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Sheikh Yusuf Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akan makalla, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda dai aka saba, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, to sai a dakace mu a karɓi wannan sako, ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata malam ya yi mana karatu ne dangance da tambayar wani ɗan uwa da yake cewa me yasa Ahlal Baitin Nubuwa alaihi musallam ba su kafa hujja da shi hadisu Sakalaini, wanda mun ji cikakkiyar amsa da malam ya ba da, da fatan Allah Ta'ala ya sa mun amfana da karatun satin da ya wuce. To kuma wannan sati ma kamar yadda aka saba, insha Allahu za mu dai kasance cikin har yau shi hadisu Thakalaini ne, inda zan ƙara ma malam tambaya dangance da abin da ya shahi faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa lam yaftarika ko kuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya al. Wannan madmunin maganar da manzo Allah yake cewa lan yatafarraqa ko kuma lam yatafarraqa, shi wani saƙo wannan maganan take ɗauke da shi? Insha Allah sai a kasance tare da mu insha Allah. Akar makala, kun dai ji tambayan da nake so in yi muku shine shi wannan faɗar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa lan ya tafarraka ko kuma lam yaftariqa, menene saƙon da wannan maganan take ɗauke da shi? Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, sakamakon tambayar da wani malami ya yi, ya samu ɗan fita gefe, duk da yake wani gefe ta wani ɓangare yana da alaƙa da maudu'in bahasinmu, amma dai ba wannan matsalar muke so mu yi magana a kanta ba, musamman da ya zama bahasinmu ba muna yi ba ne gabaki ɗaya akan abin da ya shafi Ahlul Baita alaihi salam ba, tun daga Imam Ali alaihi salam har zuwa ga sauran A'imma alaihi salam.
a'imma.
Kalla, muna so ne mu yi magana iya abin da ya shafi Almahdi Almuntazar ko kuma Almuntazir. Wannan ɓangare ɗin na lan yaftarika ko kuma lam yatafarraqa hatta yarida alayya alhawd shine ɓangaren da a bahasinmu da muke a kai yake ɗauke da duk wani abu da muke ƙoƙarin mu tabbatar a cikin wannan bahasi ɗin, cewa wannan ɓangaren na cewa hakika Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Alƙur'ani da iyalan gidansa ba za su taɓa rabuwa ba har su tarar da shi a bakin tafki ko a bakin ƙorama. Idan muka iya tabbatar da wannan ɓangaren da saƙon da yake ɗauke da shi, ta yanda ta wannan ɓarayin za mu tabbatar da dalilin da ya sa muka kawo wannan hadisi ɗin, nurun ala nur. In kuma ya zama cewa wannan ɓangaren lalle baya tabbatar da abin da ya sa muka shiga bahasi akan hadisin Sakalaini, su wannan akwai buƙatar a nemo wani dalili Mai tabbatar da cewa lallai yanzu akwai Imam Mahdi alaihi salam, wanda yake ishara da nuni da cewa an haife shi, kuma lallai Imam Mahdi alaihi salam ma'asumi ne, da abubuwan da suke da alaka da wannan. Malam Mustapha, babu mubalaga ko cika baki. Malaman salafiya wahabiyya sun fahimci cewa wannan ɓangare ɗin wa annahuma lam yaftariqa ko lan yatafarraqa, akwai abubuwa masu yawan gaske da zai iya tabbatarwa, da kuma matuƙar aka yarda da abubuwan da wannan ɓarayin yake tabbatarwa ko wannan ɓangaren yake tabbatarwa, lazimi ne mu yarda cewa Ahlul Baiti ma'asumai ne. Lazimi ne ya zama kowane lokaci akwai ɗaya daga cikin Ahlul Baiti wa ila akiril qa'ima. Sannan malam, wannan yasa da duk wani ƙarfi na ilimi da suka mallaka, suka ga akwai buƙatar su raunata wannan ɓangaren kawai, su ce ga baki ɗaya hadisin saƙalaini bai inganta ba. Wani abu ne da ba zai yi su yi haka ba. Musamman ma da ya zama Imamu Musulun ya ruwaici wani ɓangaren shi. Saboda haka akwai buƙatar, musamman da ya zama a Musulun da ya zo babu wa annahuma lan ya tafarraqa, ko kuma ba za mu ce babu ba, an cire, ko dai Imamu Musulun bai ruwaita ba, ko kuma la Imamu Musulun ya ruwaita amma an cire.
kuma ya zamanto ya ruwaito da shi an cire.
Sai suka ga bari su mai da ƙarfinsu ga baki ɗaya akan na Imamu Muslim. Wannan saboda su jefi tsuntsaye da yawa, kamar yadda muka faɗi, daga cikin sha'anoninsu abin ya shafi Ahlul Baita alaihi salam, tashin farko in zai yi su raunata shi, Za su raunata.
za su yi.
Ba zai yi ba, za su karɓe shi, amma za su yi iya ƙoƙari
wajen ya zamanto sun sabke kiman shi.
sun ci rage mishi ma'ana, ƙimar shi da zai iya yiwuwa su rage kima ɗin, sai su rage. Na uku, matuƙar zai yi su haɗa da wasu, su ce wannan ba falala ba ce, ya haɗa kowa da kowa.
tunda haddasuwa Ne suna da shi.
Saboda haka wannan ba wani abu ne da yake khususiyya ba, sai su yi. A wannan ɓangaren sun fahimci cewa ba zai yi lan ya tafarraqa su canza mishi ma'ana ba, kuma ba za su iya shigo da wasu cikin sauƙi ba. Hanya da ɗaya da ta rage musu shine wannan ɓangaren su raunata shi, su ce ƙarya ne ko kuma ba ingantacce ba ne, la aƙalla cewa wannan isnadin shi yana da matsala. Wannan yasa malaman sai ya zama in sun zo sai su ce farkon hadisin inni tarikun fikum athqalaini ko khalifataini ya inganta, Amma daga iya abin da ya shafi wa annahu ma lan yaftariqa bai inganta ba.
Ya inganta. To fa.
Tashin farko, a matsayin misali, bari mu fara da Shekul Islam Ibn Taimiyya. A haska muna ibarar shiga shi nan mai bulan rubutu, yake cewa: wa amma qawluhu wa itrati ahla baiti wa annahuma lam yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd, fa hadha rawahu at-Tirmidhi. وقد سئل عنه أحمد بن حنبل فضعفه، وضعفه غير واحد من أهل العلم، وقالوا لا يصح. شيخ الإسلام ابن تيمية yake cewa wa amma qawluhu, amma istidlali da kafa hujjar da Allama Hilli yayi a cikin Minhajul Karama shida, wa itrati ahla baiti wa annahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd, ya ce fa hadha rawahu Tirmidhi. Wannan ɓangaren da ka kawo da wanda yake ɗauke da wannan kalmomin da wannan jumla ɗin ta cewa Alkur'ani da iyalan gidan Manzon Allah ba za su taɓa rabuwa ba da juna har su tarar da shi a bakin ƙorama, ya ce Tirmizi ya ruwace shi. Wannan tashin farko yana nuna ma mai karanta Minhajus Sunna ɗin shi, ka sani wannan hadisin fa Tirmizi kawai ya ruwaice shi. Wani abu da yake so ibara shi ta nuna kenan. Ya ce wa qad, kuma an tambayi Ahmad ibn Hanbal akan wannan hadisin, fa da'afahu, sai ya ce da ifi ne.
Shi Ahmad bin Hanbal shi ya raunana hadisin.
Ya ce Ahmad ibn Hanbal ya faɗi, ya ce wannan hadisin da'ifi ne. Ina Ahmad ibn Hanbal ya faɗi?
Bai faɗi ba.
Akwai buƙatar Ibn Taimiyya ko ɗaliban shi masu kare aƙidar shi su gaya mana a ina Ahmad ibn Hanbal ya ce wa annahuma lam yaftariqa hatta yarida alayhi al-hawd da'ifi ne.
Kuma bayan sun faɗi, su faɗi kuma akan ingancin maganan.
Akwai a tashin farko su kawo mana littafin shi Ahmad ibn Hanbal ko wani guri da aka nakalto aka ce Ahmad ibn Hanbal ya da'afa. Ya ce wa da'afahu ghairu wahidin. Wannan ba bako ba ne ga masu kallon shirin mu, dama ya saba wannan.
Ya saba waɗin gairu wahidin ɗin Kuma a bincika ya kasance ma mutum gudan ne.
Kai ce gairu wahidin ya wuce. Wallahi malam, babu. Wa da'afahu ghairu wahidin, ya ce ba mutum ɗaya ba min ahlil ilmi, daga ma'abuta karatu, duka sun raunata shi. Wa qalu, suka ce la yasihhu, baya inganta wannan kismi din. Kaga la aƙalla in aka ce ghairu wahidin, mafi karanci su samo muna mutum 10 daga cikin ahlul ilmi da suka faɗi wannan magana. Wannan magana ɗin a ina Ibn Taimiyya ya faɗi? A haska mana sunan littafin Minhajus Sunna, marubucin littafin Shekul Islam Ibn Taimiyya, muhaƙiƙin littafin Dr. Muhammad Rashad Salim, bugun mu'assasa Ƙurɗaba ne, bugu na farko. Littafin yana da mujalladi 8 ne, wanda muka yi amfani da shi juzi'i na 7, shafi na 280. Wani abin da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya faɗa na raunata wannan ɓarayin, wannan karon na fara kawo zantukan su ne kafin mu karɓi natija mu tabbatar da ingancin ɓangare ɗin, ta yadda duk natijar da muka karɓa yanzu muna karɓar natija ne ga wani abu da ya inganta, ya gangaro daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu
Wannan tatsuniya, tare da dukan girmamawa, alhaƙu wal insafu, tatsuniya ce da salafawan suka gada daga Sheikhul Islam Ibn Taimiyya, wadda nan da can wasu sukan raddada ta ko sukan faɗe ta a matsayin cewa lallai akwai buƙatar a bincika. Ko kuma mafi yawa, ba ina cewa buƙatar a bincika ba, su kaɗa'an suna cewa menene, bai inganta ba. Da ma cewa suke ya kamata a bincika, la mushkila malam.
a yi bincike kenan, an buɗe ƙofa.
La mushkila. Wannan kaga bincike aka ce ai. Malami na gaba daga cikin malamansu na wannan zamanin, a haska muna ibararsa, hadisi mai namba 11,147, ga yake cewa ga shi nan da rubutu mai turi: an Atiya al-Aufi an Abi Sa'id al-Khudri عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إني أوشك أن أدعى فأجيب، وأني تارك فيكم الثقلين، كتاب الله عز وجل وعترتي. كتاب الله حبل ممدود من السماء إلى الأرض، وعترتي أهل بيتي، وأن اللطيف الخبير أخبرني أنهما لم يفترقا حتى يردا علي الحوض، فانظروني بما تخلفوني فيهما. تعليق الشيخ شعيب الأرناؤوط يتي: صحيح بشواهده دون قوله وإن اللطيف الخبير أخبرني أنهما لم يفترقا حتى يردا علي الحوض. وهذا إسناد ضعيف لضعف عطية الأوفي. Shek Shu'aib al-Arna'ut yake cewa daga Atiya al-Aufi, masu kallon mu su riƙe wannan marwacin hadisi din, shine Atiya Al-Aufi.
Al-Aufi.
Ya ruwaita daga Abu Sa'id al-Khudri daga manzon Allah, manzon Allah ya ce an yi kusa a kira ni in karɓa. Hakika na bari a cikin ku nauyaya guda biyu, littafin Allah da ya tsatsona. Littafin Allah ya giya ce miƙaƙƙa daga sama zuwa ƙasa, da tsatsona iyalan gidana. Hakika annal latif al-khabir, kaga manzon Allah yana faɗin cewa Allah ya bashi labari. Al-latif al-khabir akhbarani.
Kaga manzon Allah da waɗanne kalmomi ya amfani? Sai da ya ce al-latifu, sannan al-khabiru.
al-khabir,
Sannan ya ce ya ba shi labari cewa da iyalan gidan shi da alƙur'ani ba za su taɓa rabuwa ba har su tarar da shi bakin tafki. Sheikh Shu'aib Arnaut ya ce wannan hadisin sahihun bi shawahidihi. An muka yi la'akari da sauran hadisan da suke zama shaida akan ingancin shi, wannan hadisin ingantacce ne.
Ya inganta.
Ya ce duna qaulihi.
To fa.
Amma maganan manzon Allah cewa annal latifa la khabira akhbarani, cewa ya bani labari Allah subhanahu wata'ala iyalan gidana da alƙur'ani ba za su taɓa rabuwa ba, ya ce wa hadha isnadun da'ifun. Wannan isnadin shi da ifi ne. Wato ba wani guri da aka samu wannan hadisin ya zo da isnadi ingantacce, illa kawai a wannan kisimin ya ce saboda wannan Atiyya din isnadin mai rauni. Me yasa? Saboda Atiya al'aufi da mai rauni ne a duniyar masana
masana ilimin hadisi.
Akan wannan asasin sai ya zama tunda ba mu samu wani guri da ya zo da isnadi ingantacce ba, manzon Allah ya ce lan yaftariqa ba sai ta hanyar Atiya, saboda haka wannan hadisi din yana da menene?
Na'am, yana da rauni kenan.
Yace yana da rauni. Ina wannan malamin ya faɗi maganar shi? Musnad ɗin Imamu Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani, bugun mu'assasar Qurtuba al-Qahira, yana da juzu'i 6 ne, tare da hadisin yana da hukunce-hukuncen Sheikh Shu'aib al-Arnaut, juzu'i na 3, shafi na 17. Kaga shi Imamu Ahmad, kaga idan muka yi la'akari da abin da shi Ibn Taymiyyah ya faɗi, Imamu Ahmad ya san wannan hadisin da ifi ne, amma tare da haka ya kawo shi cikin menene? Musnad ɗin shi.
Musnad ne, na'am.
Me yasa?
Wannan alamun tambaya ne.
Saboda yanzu ai ba Imamu Ahmad yake cewa wannan isnadin da ifi ba ne.
Shu'aib al-Arnaut.
Mai Ta'aliki ne, mai ƙarin bayani, mutumin wannan zamanin Sheikh Shu'aib al-Arnaut yake cewa da ifi ne. Tambaya, idan da gaske ne Imamu Ahmad ya faɗi kamar yadda Ibn Taymiyyah ya ce an tambaye shi, dan ba mu san wa ya tambaye Sheikh Ahmad, Imamu Ahmad ba, da ba mu san wani littafi ya ruwaita ba, me yasa ya kawo shi cikin musnad din shi?
To.
Me yasa?
Wanda tun da ya zo a musnad ɗin shi inda hifi ne, shi Ahmad ibn Hanbal ya kamata ya ishara.
La, Musamman ma salafawa su koma mata aliki da ƙarin bayanin Allama Albani akan abin da ya shafi Musnad Ahmad. Me Imamu Ahmad ya faɗi akan musnad ɗin shi? Imamu Ahmad ya rubuta musnad ne saboda ya tattara abin da yake ganin shine sunnar manzon Allah.
Na'am, wato shi ƙoƙarin shi ne akan tattaro sunnan manzon Allah.
Ƙoƙarin shi wannan shi yasa yake cewa menene, idan mutum ya duba Musnad Ahmad bai ga hadisi ba, ya tabbata manzon Allah bai faɗi ba. Wannan iya binciken Shi Allama Albani yake faɗi akan muqaddimar da yawa menene yayi, muqaddimar da yawa akan menene, Musnad ɗin Ahmad.
Shi Ibn Taymiyyah da kanshi ya faɗi.
Amma sai gashi kuma Ibn Taymiyyah ya ce muna an tambaye shi da ifi ne, kuma ya kawo shi a cikin menene, al-musnad ɗin shi.
Wannan magana.
Allah karim, wannan maganar mun bar masalafawa, ba ma da buƙatar ɗaga murya a kai. Na tashin farko, sabbita al'arish Sun manqash.
Summa naqish.
Su tabbatar da gaske Imam Ahmad ya faɗi, sannan a fara bahasi akan me ya kawo ta a nan. Wannan farkon magana ce a ce Imamu Ahmad ya faɗi. Amma tashin farko bari mu zo mu gani da gaske kafin mun hisabinmu da Sheikh Shu'aib al-Arnaut, tun da shi yayi tarkizi akan Atiya, Za mu zo nan gaba mu yi magana a kai, amma yanzu a dunkule, da gaske wannan hadisi din malamai suna ganin wannan ɓangare din suna ganin bai inganta ba ko ba sa ganin haka?
Atiya bin al-Auf ya ce.
Tashin farko, saboda mu san da gaske ne akwai gairu wahidin din ko babu. Malamin farko, mun haska wannan hadisi din, za mu karanta shi a gurguje, a haska mana shi. Yace an Zaid ibn Arqam lamma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an hajjatul wada wa nazala bi Gadir Khum, amara bi dawhatin faqumimna, thumma qala ka'anni du'aitu فأجبت إني قد تركت فيكم الثقلين أخذوهما أكبر من الآخر، كتاب الله عز وجل وعترتي أهل بيتي، فانظروا كيف تخلفوني فيهما. ما سكلم مسلورة جنربتو يتي فإنهما لن يتفرقا حتى يردا Alayya al-haud. Marubucin littafin gashi nan da jan rubutu a ƙarshe, ƙala Abu Ja'far: fa hadha al-hadithu sahihul isnadi, la ta'ana li ahadin fi ahadin min ruwatihi. Abu Jafar al-Imam Tahawi bayan ya ruwaici wannan hadisin, kamar yadda masu kallon mu suka gani, kuma a cikin shi akwai fa innahuma lan yatafarraqa hatta yarda alayhi al-hawd, ya ce wannan hadisin ingantaccen isnadi yake da shi. Ba wani malami mai karɓa sunan karatu da ya soki mutum ɗaya daga cikin Marwaitan wannan hadisi.
marwaita hadisin.
Amma me Ibn Taymiyyah ya ce muna? Ghairu wahid.
Na'am, kuma gashi a to ko da yake cikin wannan hadisi, cikin hadisi na biyu ne da kuka nuna, wanda ya ce Atiyatul Aufi, shi kuma
Nan za mu zo mu yi bahasi me laifin Atiya ne da akwai buƙatar su Shu'aib al-Arnaud su raunata shi. Wannan hisabin shi daban. Yanzu mu kalli kawai ibara din, kowa ya ruwaice ta.
To, insha Allah.
Saboda haka in ya zama cewa waɗannan malaman da suka inganta hadisi ɗin nan, wannan yana nuna cewa kada'an wannan hadisin, ko da mun kaddara yadda Sheikh Shu'aib al-Arnaud ya faɗi, Atiya al-Aufi da'ifi ne, wannan yana nuna cewa za a iya dogaro da hadisin. Saboda menene? Malamai sun inganta, kuma akwai hanyoyin da bai zama lazimi ya zama sun tuƙe Ba Atiya ba.
Ba Atiya ne kawai ɗaya.
Allah karim. Wannan a ina ya zo? Sharhu Mushkil al-Athar, Abu Ja'far Muhammad ibn Ahmad at-Tahawi, a wafatin ta shekara ta 321, ta hakikin da shi Sheikh Shu'aib al-Arnaud ne, bugun ma'asasar Risala, shekara ta 1408, wanda ya daidai da 1987. An buga littafin Lailu Lubnan Beirut, yana da juzu'i 15, juzu'i na 5, shafi na 18 zuwa shafi na 19. Yanzu malami na farko da ya inganta mana wannan hadisin, tun daga nan na san masu kallon mu sun fara shakka cewa to ko nan gurin ma yana daga cikin guraren da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya yake sakin magana akan iska ya ce babu, amma a bincika a tarar da
akwai. Na'am.
Wannan Sheikhul Islam kenan, wanda shi shaihi ne na musulunci.
Wannan lakabin da aka bashi na Sheikhul Islam.
Wallah Maulana, Idan a salafiya Sheikhul Islam zai yi haka, me kake tsammani ga Shehu zalla kawai?
ga ɗaliban shi? A gaskiya inda Shehu
Me kake tsammani ga dokta? Me kake tsammani da me wanda yake da magister, masters? Me kake tsammani da mai digiri? Ina ga yan kuci ku bani waɗanda suka karanta kulliya ba su san bambance heru Da firro ba.
da firro ba.
Wallah, wannan yana nuna cewa duka zantukan su akwai alamar tambaya.
Akwai alama, inda ya zamanto Sheikhul Islam.
Matuƙar shehun su zai iya faɗin haka. Wannan yana magana sauran ƙasa waɗanda suke ƙasa tana da alamar tambaya ga baki ɗayanta. Kuma alhaƙu wal insafu haka ne, Malam Mustafa. Da abin da suka faɗi akwai buƙatar a bincika. Zai iya zama daidai, zai iya zama ba daidai ba ne.
Tunda dai dama ga shi jagoran tahiya abin da shi ke.
Allah Allah, abin da aka gina su kenan. Malami na gaba a haska muna ibaran shi, shi ma gashi nan da rubutu mai bula, shine dai an Zaid ibn Arqam. A cikin ibara ɗin in muka kalli akwai rubutu mai ja, gashi nan rubutu mai ja na farko ya ce fa innahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd. Hadha hadithun sahihun ala shart ash-shaykhaini wa lam yukhrijahu bi tulihi. Yace wannan hadisin Alhakimun Nishaburi ya ce wanda yake ɗauke da fa'innahuma lam yatafarraqa hatta yarda alayhi al, ya ce wannan hadisin ingantacce ne akan sharaɗin da Bukhari da Muslim suke ruwaita hadisi. In muka hada da alama Sheikh, magana Sheikh Usaimin, zai zama in ya zama akan sharaɗin su ne wannan hadisin, dole ya zama ya dace da abin da yake cikin menene?
Ya dace a Lauhul Mahfuz.
Lauhul Mahfuz, Maulana. Saboda ya ce wannan hadisin ingantacce ne akan sharaɗin da Bukhari da Muslim suke ruwaitar hadisi, ko da yake da ɗulen shi cikar ma'anar shi ba su fitar da shi ba.
Sai zamanto sun gunce wani abu a ciki.
Yawa Kaga yana nuna Imamu Muslim, ko dai Imamu Muslim ya kire shi, ko kuma waɗanda suka rubuta, suka buga Musulun ɗin da yake hannunmu yanzu suka cire shi.
ko kuma waɗanda suka rubuta baya gare shi.
Wannan a ina ya zo? Al-Mustadrak ala Sahihaini, tare da littafin akwai ta'aliqat ɗin Zahabi a talhisi, marubucin littafin Muhammad ibn Abdullah Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi, bugun Darul Kutub al-Ilmiya Beirut, bugu na farko shekara ta 1411, wanda daidai da 1990, tahqiqin Mustafa Abdul Qadir. A littafin yana da juzi'i 4, juzi'i na 3, shafi na 118. Malam Mustapha, kaga a yanzu yana bayyana mana cewa lallai Akwai ihtimali mai ƙarfi kashi 30 cikin 100 cewa Ibn Taymiyya
Zai ma kai 45, malam. Tun da
a saman iska ya faɗi zancen shi.
Tun da gashi hatta da shi ta hakikin da aka ce na Ibnu na Shu'aib al-Arnaud ne. To kuma har yau ga wata ruwaya ya ce ya inganta a cikin wani littafi da har yau shi Shu'aib al-Arnaud.
Bari mu tafi malami na gaba. Yake cewa wa qad rawan Nisa'i fi sunanihi. Shi ma in aka yi la'akari, masu kallon mu, ba sai mun karanta hadisin da tsayin shi ba, a haska muna ibarar. Ga rubutu nan jiya na farko, yake cewa fa innahuma lam yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd, tafarrada bihi nisa'i min hadha al-wajh. قال شيخنا أبو عبد الله الذهبي وهذا حديث صحيح. Ibn Kasir, wanda yake mashayar mashayar Ibn Taymiyya ce, ya ruwaici hadisin da yake ɗauke da fa'innahuma lam yaftariqa, yake cewa malamina Alhafiz Az-Zahabi ya ce wannan hadisin ya inganta. Yanzu a mahangar Alhakim ya inganta, a mahangar Zahabi ya inganta, Ibn Kasir ma bai yi inkari ba, Imamu Tahawi kuma ya taƙaice mana magana, ya ce ba wani mai karɓa sunan karatu Ya soki ɗaya daga cikin waɗanda suka ruwaici wannan hadisi.
da ya soki hadisin.
Wannan magana ina ta zo? Albidaya wan Nihaya, marubucin Al'imam Al-Hafiz Abul Fida Ismail ibn Kathir al-Dimashqi, wafatinsa shekara ta 774, wanda ya haƙƙaƙa littafi ɗin Dr. Ali Shirin, a bugun Daru Ihya Turasul Arabi ne, juzu'i na 5, shafi na 229. Wannan a hankula a hankula yana bayyana mana cewa lallai Shekul Islam Ibn Taimiyya babu amana ta ilimi a naƙalto zancen shi. A haska muna hadisi na gaba, hadisi mai namba 14,957. A ƙasa ɗin a can rubutu yake cewa wa innahuma lam yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd, rawahu Ahmad wa isnaduhu jayyidun. Alhafiz Alhaithami yake cewa wannan hadisin da yake ɗauke da wa innahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd, Imamu Ahmadu ya ruwaice shi kuma isnadin shi jayyidun ne. Isnadin shi menene?
Jayyid.
Za a iya dogaro da shi. A ina ya faɗi? Majma'u Zawa'id wa Manba'ul Fawaid, marubucin littafin Nuruddin Ali ibn Abi Bakar Al-Haythami, bugun Darul Fikir ne, Beirut, shekara ta 1412. Littafin yana da juzu'i 10 ne, juzu'i na 9, shafi na 256. Ko iyanan muka tsaya, Malam Mustapha, ya bayyana cewa lallai abin da Shekul Islam ya faɗi a Minhajus Sunna yana da gyara. Amma bari mu tuƙe ga Allama Albani.
To akar makala, kafin ku tuƙe ga Allama Albani, ana nuna mana lokacin tahiya fasila.
Insha Allah, Malam.
In muka dawo insha Allah sai mu je can. To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, kun dai ji yadda karatunmu yake gudana tare da malaminmu a yau. Insha Allahu, kamar yadda aka saba, sai a dakace mu, za mu je hutu mu dawo insha Allah. Ku kasance tare da mu.
Allahu akbar mabuɗin waƙata, duka yabo da godiya dukanta suna ga wanda ya ƙaga halittata, abin nufi na ilahu abin bauta, abin bauta.